على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الباء.
بنيت بحب المصطفى القدر أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا وماجدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سريت بنيران اشتياقي أحمدا. علمت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. وزومت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولله وعز العبد عز مليكه، فدوا يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وآلي ما ترى العبد سودا. فآتي وآتى المسلمين أهلته عليك فطبت النفس حرا مسرمدا. ثمانية خلق الوجه غير مقدر، أروه وأبدو دائما لم أكمدا. أغادي السهوى عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا. وإن اعتناء المصطفى الكيمياء فقد صار عذبا ماء من تعودا. ولا نبعير كان صعبا وأينع نكيل بعام بيعه صار مزبدا. وأوثق سلمان بشوق حبيبنا، ولا تتناهى له ملات المجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا مهشدا. كذاك كرامات لآل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليومدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا، لترزق غيدا ما يروم وترشدا. لتقضي عنا وربنا الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وكمل عرفاني وعلمي وسددا. وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دارا مؤبدا. وتهدينا نهج الرشاد أئمة لآل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والصاب والآل أحمدا.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah ya saka da alkhairi.
بليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يسر رضي الله تعالى عنه ya ce bulitu, an fa jarrabe ni, ni rayuwa ta gaba ɗaya jarraba ce, amma a cikin me? Bi hubbil Mustafa, a cikin soyayyar Mustafa abin zaɓi sallallahu alaihi wasallam, alkhatmi, cikamakin annabawa, Ahmada, mai suna Ahmadu, abil kauni, shine shugaban dukkan kasantattu gaba ɗaya. Abi a nan ba za ta zo a ma'anar uba ba, sai dai shugaba. Yawa, abil kauni, shugaban dukkan kasantattu gaba ɗaya, wa abil akhlaqi, kuma shugaban kyawawan ɗabi'o'i gabaki ɗaya, far'an, a reshensa, wa madiran, da asalinsa.
أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا.
Yace atani hawahu, soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallam ta zo mun qabla an a'rifa hawa, tun gabanin ban san menene soyayya ba, ma'ana tun ina zanin goyo Yawwa, wa qad tamma fatihi inda mahadi, wato sanin Allah na ya tabbata tun ina cikin zanin goyo. To tun a wannan lokacin na san Ubangiji, na zama na san nake san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhawa shine abin da ake samunsa bayan mutum ya zo balaga. Yawwa, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. La'ibun tun daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da ya zama murahiki, zuwa shekara 14, shine la'ibun. Duk abin da yaro yake yi la'ibu ne kawai, yana yi ne bai san dalilin da yasa yake yi ba. Wa lahawun, to in aka kai shekara 15 zuwa 18 zuwa kuma abin da ya gaba, to shine lahawu. Shine duk wasan da za a yi akwai wata sha'awa da ta sa aka yi wannan abu. Yau akwai wata sha'awa ta ɓoye. To tun kafin a san lokacin da za a san soyayya irin wadda za a ji ta irin ta duniya, tun kafin wannan lokacin na san manzan Allah, nake san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sulitu, an ƙona ni binira nishtiyaqiya, da wutan nan ta ainihin bege ga manzan Allah, ko kace salitu, tun a wannan lokacin na ƙone na ratsantsane a cikin soyayyar manzan Allah, a cikin begen manzan Allah. Ahmada Ahmadu.
ألقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
Idan baka gane magana ba, barin gaya maka wani abin da ba za ka ƙara ganewa ba in dai ba ka zauƙi zauƙin ma'arifa ba. Aliktu bihi, na ɗamfara da manzan Allah tun ba wuri, wannan su fi sina tilkara, tun lokacin su mutane suna cikin gyangyaɗin bacci, tun ma ba a yi su ba, suna cikin ba a fare su ba, tun kafin Annabi Adam kenan. Na rataye da manzan Allah, nake sha, nake morewa ta a cikin halaran manzan Allah, a cikin hasken manzan Allah, a cikin tajallin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a wancan lokacin tamatta'atu, na ji daɗi addara, tsawon zamani, minhu, daga manzan Allah, idh kuntu mufrada, yayin da na zama ni kadai ne a halararsa, na rataye da shi nake morewa, radiyallahu anhu.
وزوهمت في هذا الزمان وإنني
لفي غيرة ممن يروم محمدا.
Wa zuhimtu, sai ga na an zo kwarin duniya kuma inda ake gamuwa da masoya masu so, kowa yana so ya so manzan Allah irin soyayyar da wai nake yi. Ina fi haza zamani, a cikin wannan zamani, wa inna ni, cewa ni lafi ghairatin, in ji Barhama Job ya ce lafi ghairatin, haka muka lakanta abunsa a Kaulaha. Eh, ai lafi gairatin, ina cikin gira min manyan rumu Muhammadan, ga wanda ya ce wai zai zo ya zama irina a cikin soyayyar Annabi Muhammadu.
ولكنني جليت قبل سباقهم
وقد نلت تبريد القرون لأحمدا.
Kalimatul idraki kenan. Walakinnani, sai dai cewa ni jallaitu, na yi fintinkau qabla sibaqihim, tun gabanin masu ka su gyara dokunan da za su yi tseren, na tsere musu har na kai gurin manzon Allah. Wa qad niltu tabrizal quruni, kuma na samu ni ne na ɗaya ne a kambi, ba na bal ba, na neman soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li Ahmada, na zama gani ga manzon Allah.
والإملاء عز العبد
إذ ملكه فلو يميل الكون عبدا مسودا.
Bari in kafa maka hujja in za ka yi kokonto cikin wannan al'amari a cikin hankali da kuma abin da yake faruwa a rayuwar duniya. Walimla, dan menene ba zan je, ba zan tsere wa kowa zuwa gurin manzon Allah ba? Wa izzul abdi, alhalin girman bawa, izzu maliki, girman mamallakinsa. Duk inda kaga sarki, kaga bafade a gurin, waye ya kai shi darajar sarki? To shi bawa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzan Allah ne mamallakinsa. To duk inda manzan Allah ya je ya taka, to shi ma zai taka ga baki ɗaya. Faɗau yamini, wato biyayyar Dan shi na alkaunu, dukan kaunu gaba ɗaya, wato kaunu gaba ɗaya tana cikin damƙata. A yanda yake magana nan, cikin hali yake wannan magana tasa. Kaunu gaba ɗaya tana cikin damƙata. Abdan, halin kasancewa ta bawan manzan Allah ne, saboda haka na samu haka. Musawwadan, manzan Allah ne shugabantar da ni, ya mai da ni shugaba.
ألا يا رسول الله وارفع شكايتي
إليك وحالي ما ترى العبد سودا.
Ala na'am ya Rasulallah, ya manzan Allah, warfa shikayati ilaika, waɗannan abubuwan duk da na faɗa miƙa su izuwa gare ka, ka karɓar mun kuka na izuwa gare ka. Wa hali matara, halin da nake ciki ka ganin nan fa bawanka ne, sawidil abda, ka shugabantar da wannan bawa naka izuwa dukkan halitta.
بهادي وهذا المسلمين أهلته
عليك فطبت النفس حرا مسرمدا.
Fahaji, bukatuna ga baki ɗaya, wa hajal musulmina, da bukatun dukkan mutane, a haltuhu alaika, ga sunan na miƙo su izuwa gare ka ya Rasulullah. Faɗibtun nafsa, wallahi raina ta yi daɗi, horran, yayin da aka mai da ni ɗa, musar madan, wato mai dawwama a cikin urriya.
زماني دلق الوجه غير مكدر.
أروه وأغدو دائما لم أكمدا.
Shehi ya ce zamaniya, wannan zamani na wa ɗalƙul waje, akwai sakin fuska a cikinsa, ba wahala, ba ƙandas, ba wahala zamani a cikin zamani na. Ghairu mukaddarin, ba abun gurbatawa ba ne, ba hawa jaki da doki da raƙumi shine a zamani na ba, hawa keke da babur da mota da jirgin ƙasa da jirgin sama, a wataya duk duniya inda za a je a cikin yalwa da walwala, wannan shine zamani na. A ruhu ina maraita, wa agudu, ina wayar gari, da'iman, har abada, lam ukammada, a zamani na ni ba za a gurɓata mun ba, komai nawa zai riƙa tafiya daidai.
طوبى سبوها عند أفضل مرسل.
ومن برسول الله لم يخش كالمدى.
Bari ku ji daga irin karamcin da Allah ya mun saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ugadi sabuwa, ina jijji, ina waye gari da jijjifi da asusuba, zaka gani na waye gari inda afdali mursalin, wato gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an yi sallah asuba da ni, na yi lazimi na, da na kifta ido sai in gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin karamcin Allah da manzon Allah. Wa man bi rasulillahi, to duk wanda ya zama gashi ga manzon Allah dindindin, lam yakhsha jalmadan, baya tsoron wani mai taurin kai ko azzalimi.
تولى رسول الله أمري فلم يزل
يساعدني داري فصرت ممجدا.
Ya ce sai ga manzon Allah tawalla rasulullahi, sai ga manzon Allah tawalla amri, ya jibinci dukkan al'amarina, falam ya zali yusa'iduni, bai gushe ba yana taimako na dari tsawon zamani na. Fasirtu, sai na zama mumajjadan, abin girmamawa.
وإن أتنا المصطفى عين كيمياء.
فقد صار عذبا ماء ملح تعودا.
Wa inna atina al-mustafa, kaga luran nan a cin Mustafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da kai, shine likitanka, shine mai juyawa, shine mai kula da kai a cikin tafiyarka zuwa ga Allah. Ainu kimiyya, wannan shine ainihin kimiyya, ba kimiyya ta asibiti ko ta bincike-binciken duniya ba ita ce kimiyya ba. Kimiyya a ce manzan Allah ya zama naka, kai ma ka zama nasa, to wannan shine ainihin kimiyya ta gaskiya. Allah ya ba mu. Faƙar sara azban ma'u milhin, ruwa ta'awwadal muluhata, wanda ya saba da gishiri, sara azban, ya dawo ruwa mai zaƙi mai daɗi saboda darajar manzan Allah. To kaga ai wannan ita ce kimiyyar da babu irinta. Ruwan zartsi kawai manzan Allah ya kalle shi ya zama ruwan daɗi, wani likita ne zai iya wannan? Babu, sai manzan Allah.
ولا نبئر كان صعبا وأين هد.
نخيل بآم بيره صار مزبدا.
Wala na ba'irun, haka nan raƙumi mai taurin kai wanda shugabansa ya yi alkawari ya je daidaita da mahauta, za a yanka shi gobe a aiwatan da namansa, a kunnensa aka yi wannan magana. To shi kenan sai aka yi saya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ziyara gidan wannan sahabi wanda zai sai da raƙuminsa. Shi kenan raƙumi ya tada balli, ya tada hauka, ya tada hauka, yana ta abin da bai dace ba, yana nema ya halakar da shi ubangidan nasa. Sai manzo Allah ya zo, da manzo Allah ya zo sai ya ce, ya Rasulullahi, kar ka je gurin raƙumin nan, kar ka je gurin raƙumin nan, ya haukace, kar ka je gurin raƙumin nan ya Rasulullah. Manzo Allah yana ta matsawa ya je gurin raƙumi. Sai aka ga manzo Allah ya karkata kunnensa a wajen bakin raƙumi, raƙumi kuma yana motsa bakinsa. Eh, yana motsa bakinsa. Eh, yana motsa bakinsa. Sai manzo Allah ya ce, kai zo, yaya aka yi haka? Tun yana ɗan yaro kuke bautar da shi, kuke ɗaukan kaya a kansa har ya tsufa ɗin nan, ba za ku bar shi ya ƙarasa ba har kwanakinsa su ƙare? Aka yi ciniki, aka yi wadda a yi watan da shi gobe. An yi haka ya Rasulullahi, an yi haka ya Rasulullahi, da'ani asjudu laka, da'ani asjudu laka, ka bari in maka sujada. Yace a ai ba a wani baya wa, law kana ahadun yasjudu li ahadin la amartu mar'ata tasjudu li zawjiha. Yace da wani zai wa wani sujada, da sai in umarci mace ta yi wa mijinta sujada.
Ƙara lafiya.
Sujada, to amma ba a yi. Amma biyayya ta ƙarshe wadda ba bautar ba, ana so maza mata su riƙa wa mazansu. Yawwa, in kin yi ibada, kin yi sallah, kin yi haji, kin yi zakka, kin yi dukkan ibada, ba za ki shiga aljanna ba. Sai manzo Allah ya ce wa ada adba'alaha, sai mace ta bi mijinta sannan za ta shiga aljanna. Saboda haka duk ibadarki, duk ibadarki, in mijinki ya kiranki, in dai ba ibadar farilla ba ce, to ki amsa kiransa, ki je gurinsa. Manzo Allah cewa ya koda kina kan tanderu, ba shine dai an ɗora girki ya kusa nuna, idan ba a kula ba zai lalace ko? To ko a nan ne mijin ke kira ki, ki bari ki amsa kiran mijin. In ji wa? In ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to wannan abu ne mai girma cewa ba za a wa wani sujada ba sai Allah shi kadai. Manzo Allah shi kenan ya ce to kar a kuskura yi wa wannan raƙumi. To shine shi yake faɗa, yake cewa wala na ba'irun, wato raƙumi ya zama mai sauƙin al'amari, kana sa'aban, lokacin da ya zama mai taurin hali. Wa aina adna khailun bi amin. Wani abun mamaki kuma, Salmanul Farisi, kisa tana da tsawo, amma za mu yanke iya cewa shi Salmanul Farisi da ya zo sai suka kama shi, suka mai da shi bawa a nan Makka, saboda a Madina sai suka kamo shi aka kawo shi Makka. Sai shugabannin Makka ainihin suka mai da shi bawa, suka siye shi. To sai aka ce da shi, saboda ya samu labarin manzan Allah a ɓoye, yana zuwa yana ziyarar manzan Allah. Kuma dama abin da ya kawo shi Madinan ma gaba ɗaya, cewa lokacin an ce annabin yana da wasu alamomi wanda in ka ga waɗannan alamomin shi kina ya zama ka sallama masa. Daga cikin alamomin akwai wata alama a bayan manzan Allah. Yawwa, to sai Salman ya zo yana so ya tabbatar da wannan alama ta ƙarshe, yana ta ɗan zagayawa bayan manzan Allah. Sai manzan Allah da gangan sai saki mayafinsa, sai ga wannan alamar, sai ya rungume manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan ya je a ɓoye yana ta bauta, yana ta bauta, sai ya nemi su fansar da shi ya zama yantacce. Sai aka ce sai ya je ya samo gindin dabino, ƙwayar dabino, ‘ya'yan dabino guda 100. Yawwa, sai ya samo su, ya zo ya dasa su, kuma su nuna a shekarar da aka dasa su. Kaji wannan irin ta'addi, in ba dan yana da manzon Allah ba ya za a haka? Saboda haka ya zo ya gaya annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai kowa ya je ya kawo gwargwado har aka tara wannan adadi. Da aka tara wannan adadi, sai manzo Allah ya ce to ran da suka ce maka za ka je ka dasa, ka zo ka gaya mu. To ranar da ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya kira wasu sahabbai suka raka shi, ya tafi ya ce to ni zan dasa waɗannan dabinai gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ya dasa, ya yi haka ya dasa, ya yi haka ya dasa, har ya dasa guda 100 ba ɗaya. To shi kenan sai na Umar shi ma wai zai taimaka annabi, sai ce ya Rasulullah ba nan taimaka ni ma. Sai aka haka sai ya dasa nasa. Shi kenan kafin shekara waɗannan dabinai gaba ɗaya suka fito, suka girma, suka yi ‘ya'ya. Sai ranar manzala ya zo kewaya, sai ya ga wannan guda ɗaya, ya ce a'a, ya wannan bai ba, sai sare shi ya mai da shi ya dasa shi. A sannan ya tashi ya je ta da ‘yan uwansa sallallahu alaihi wasallam. Wa aina azna khilun bi amin bi amin a shekara guda.
نعم، بيره صار.
Biru haka nan rijiyarsa ta sara musbiran, ta zama mai kumfa. Rijiyar tana nan a wani gari da ake ce masa Asfana, a nan take. Duk shekara mun je, ina da wani mutumina da muke zuwa mu je mu sha ruwan rijiya. Tana nan har yanzu, ruwan yana bulbulowa daga cikinta ana sha. Amma ka kai ma ka sha ko? Yawwa, Asfihan, a nan Asfihan kilomita 80 ne tsakaninta da Maka. Ita wannan rijiya. To shi ma ruwansu zartsi ne da shi. Suka sa manzo Allah, suka ce ruwansu yayi zartsi. Manzo Allah ya musu tofi a ciki, daga nan ya koma ruwan daɗi har yau, har yau. Biru sara musbidan, ya kasance mai kumfa da ruwan daɗi.
ووتك سلمان بشوق حبيبنا.
ولا تتناهى لو ملأت المجلدا.
Wa utika Salmanun, an yanta Salmanu ma bi shauki habibina, saboda begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba su ne suke shauƙin annabin ba, shi ne saboda shauƙin annabin Allah ya yantar da shi saboda karamar manzon Allah. An fahimta? Shauƙi habibina.
نعم، ولا
Yace wala tatanaha, ya ce mu'jizojin annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su kare ba. Law malatul mujallada, da zan yi littattafai sifili sifili, wato mu'jizojin manzo Allah ba za su kare ba. Imamun Yusuf Nabahani a cikin littafin nan Hujjatullahi alal Alamin ya rubuta mu'jiza ta annabi guda dubu, sama da 1000. Mu'jiza daban-daban irin waɗannan abubuwan wanda Qur'ani ya zo da su, da wanda sunna ta zo da su, da waɗanda suka afku kuma a hannun sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu. Daga ciki akwai su Hudairu da ɗan uwansa Usairu ne, su biyu sun zo sun yi hira wajen annabi. Da suka yi hira sai suka yi dare, da za su tafi gida sai manzon Allah yana raka su, sai ya tsinki bishiya ya ba wannan, ya tsinki bishiya ya ba wannan, sai ya ce ku doka. Sai suka doka, sai suka zama fitila, kowa yana tafiya yana haskawa, cocila cocila, suna haska suna haska. Da suka rabu kowa ya tafi da fitilarsa gida, wannan yayin wannan yayin. Sallallahu alaihi wasallam, mu'jizojinsa ba su da iyaka.
لأن الذي للأنبياء من خوارق
به نالها الأرسال خيرا محشدا.
Li'anna allazi lil anbiya, kaga wannan abubuwan da kake jin labari na mu'jizojin annabawa, min khawariqin, na keta al'ada, na lahal arsalu, wato su gaba ɗayan manzanni sun same ta ne ainihin khairan, alheri ne, muhashadan, wanda aka tara musu, bihi, wato saboda girman manzan Allah.
كذاك كرامات
لأهل ولاية ومنه أنيل ما أنيل ليحمدا.
Kazaka karamatun, haka nan karamomin waliyai, li ahli wilayatin, kama abota wilaya. Daman ita karamar waliyai ai an ce wani abu ne na keta al'ada wanda yake bayyana a hannun wasu daga cikin al'ummar annabi idan sun tabbata cikin biyayya ga annabi, shine mu karama. Yawa mu'jiza kuma akwai wani abu da yake na keta al'ada, saboda mai zama Manzilata menene? Sadaqani abdi fi kulli ma talabtu minhu aw kama qalu. To haka ne. Fa minhu unilu ma unilu, abin da duk aka samu aka ba su, duk waliyi abin da aka ba su, an ba su ne liyuhumada, dan su gode wa manzon Allah a cikin matafiyar da ya ba su.
أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق بيدا ما يروم وترشدا.
Aya barru, ya Ubangiji mai suna barru, ya kafi, ya Ubangiji mai suna kafi, yawwa, litar zuk ubaidan, ka azurta wannan bawa ma ya rumu, abin da duk yake nema ka ba shi Ibrahim. Mu ma Allah ka ba mu saboda albarkacin shi Ibrahim. Wa turshida, kuma ka shiryar da shi a cikin dukkan abin da yake nema na bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai masa wannan bijahi nabiyina, saboda alfarman nabi annabinmu.
لتغفر عنا وغفر الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا.
Ita ka fiye anna, saboda ka ije mana dukkanin abin da zai cuce mu. Wakafi dara, ka ije mana sharrin zamani gaba ɗaya. Sayyidi, ya shugabana, ka ishe mana jami'a shururin, dukkan sharrorin zamani da bala'o'in da suke bayyana a wannan zamani namu, da wannan lokaci namu, da wannan ƙasa tamu, da wannan gari namu. Allah ka yaye mana bala'o'in nan na gobarori da suke ta zuwa da bala'i iri daban-daban, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Qad qadaita, wanda ka hukunta mana, wa ayyida, ka karfafe mu a cikin binka ya Allah.
ومد صفاتي من صفاتك سرمدا وكمل إرفاني وعلمي وسددا.
Wa mudda sifati, ya Allah ka yi wa sifofina madadi, min sifatika, daga sifofinka. Allah kai ne rahimu, ni kuma ajizun ne. Allah kai ne karimu, ni kuma bani da shi. Allah kai ne kaza, kai ne kaza, sifofin nan masu girma. Allah kai ne kawayu. Duk waɗannan sifofi ka azurta ni, kai mun madadi a cikinsu, ka bani waɗannan sifofi domin in taimaka wa addininka sarmadan har abada. Wakan mil irfani, ka cika mun kuma sanin ma'arifa ta zuwa gare ka. Na wajen Shiman Tijani, wakan mil irfani, ka cika mun sanin sanayya da ni, wa ilmi, da ilimina, wa saddida, kuma ka bani dacewa.
وتبصرني والمنتمين لحزبنا ولا يجعل جدارا مؤبدا.
Wata basiruni, ya Allah ka bani basira ta fahimtar addini da fahimtar dukkan abubuwa ga baki ɗaya, in zama mai basira ƙwaƙwalwa, mai basira fahimta. Wal muntamina li hizbina, haka nan almajirai na ka ba su irin abin da ka bani na basira. Amin. Ka ba su manahija haqqil haqqi, dacewa da tafarkin nan na gaskiyar gaskiya, daran, tsawon zamani, mu'abbadan, abin titirtawa.
وتهدينا نهج الرشاد أئمة لآل التقى والفوز جندا مجندا.
Wata hadiyana, ya Allah ka shiryar da mu najar rashadi, tafarkin nan na shirya zuwa ga gare ka, ayin matan, mu zama al'ummatai li ahli tuqa, shugabanni ga masu tsoron Allah. Waje annalil muttaqina imama kenan. Wal fawzi, da babban rabo, jundan, mu zama runduna uwa ɗaya uba ɗaya, ba raba raba tsakaninmu, ba wannan daban wancan daban, ba shehi kaza shehi kaza, duk mu zama guda ɗaya, almajiran Shehi Ibrahim, mujannadan, ababen rundunawa.
صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والساب والآل آمدا.
Salatun wa taslimun, da gaisuwa su tabbata alaman samad bihi jami'ul wara, a bisa wanda dukkan talikai gaba ɗaya suka ɗaukaka da shi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wasabi, da sahabbai, wal ali, da kuma alayen Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Harful jimi.
جميع شهود الخلق من فيلتي فعيني وكلكالي وجلسي ولكلكي إلهي ونفسي قد قدمت لذكري بذكر رسول الله آلو وأرتقي جليل جميل خلق ذكر ربي بشير نذير مصدق ولي على حضرة السلا أقاتل بانات الفؤاد الممزق ألا ليت شيري كيف هادي عنده فإن له عندي لآدم والسكي قلمت له بالذات إني أحبه ودادا سبيا وناجي وموتي فإنك ميراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق وإنك قدم الأنبياء فلا يرى نبي وعيد المصطفى القرن فيلتي مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر ما بت مشرقي وربي يحب لها فيبدل بده ولو ساء نور الهاك آلة ذنبه فقد جد في تحقيق دعوى وجوده ولكن ربي غالب كل خيلة وهو قد زاد الله كيده وتبقى منامع الخلائق ترتقي وإن قريشا كذبوه وقاتلوا فمزق سيف الهاك آلة فسكي أباد جموعا كذبوه وحاربوا أباد علوم الهاك كل مصدق فلو وآله علوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل مؤمن فيا رب فاسلك بي صراط محمد ويا رب فانصرني على كل مغرد ويا رب حققني وبصر قلوبنا وسامي وآبائي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم سحابه عليه صلاة دائما لم تفتقي.
Amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi.
Allah ya saka da alkhairi.
جميع شؤون الخلق من شأن فلكي وعيني وكالكالي وترسي ولكلكي.
Amin, amin. قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce jami'u shu'unil khalqi, wato gaba ɗayan sha'unnan halittar Allah gaba ɗaya, min sha'ani failaki, daga sha'anin wannan shugaba nawa ne sallallahu alaihi wasallam, sha'aninsa a ya sifatan qad shubbihat bismi fa'ilin mata jiti fi'lan jiti hayrata aqili fa innaki jam'un haisu anti shu'unuhu, haisu anti shu'unuhu, haisu anti shu'unuhu wa qad ji'ti fardan duna shaklin muwasili ولولاك يبقى الحق حقا وما دري ولولاك يبقى دائما عن مواصلي عليها صلاة الحق للحق وحدها لئلا تكون بتراء عن عين واصلي. مولانا شيخ إبراهيم yana magana akan hakika muhammadiyya, shu'unin manzan Allah yawa sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ya ke sifa wadda aka sifanta ta da sunan mai aiki, ha? Bismi fa'ilin ko ar-rahman sunan wane ne? Ar-rahim sunan wane ne? To mata ji iti fi'ilan, in kika zo ke kike aikin, ji iti hayrata aqili, kin zo wato ɗimuwar mai hankali ba zai iya fahimta ki ba. Faƙad ji iti jam'an, kin zo kece mai tare dukkan shu'unul haƙƙi, haisu anti shu'unuhu, yayin da kika zama kece sha'aninsa, inda yake cewa a cikin suratul Rahman, a cikin suratul Rahman
يسأل من في السماوات وكل يوم في شأن.
yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an, kullu yawmin huwa fi sha'an, yubdi wa la yabtadi. Yana bayyanawa ne ba sannan ya halicci abun ba.
To manzo Allah sha'anuhu sha'anun ajab, wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib yudu ma bi yubtili. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sha'anuhu sha'anun ajab, al'amarinsa al'amari ne mai ban mamaki a cikin matafiyarsa tsakaninsa da Allah. Sai dai a yi kurum kawai a fassara iyana.
Ci gaba.
فعيني.
Fa'aini, kaga ainihin wato idaniyata, wa kalkali, da kirjina, wa dirsi, da takaddata, wa laƙaƙi, da harshe na, ilami, alƙalama na, wa niƙisi, da tawadata, dukkan waɗannan da na ambata maka, kada khadamtu li zikrihi, na hidimantar da su saboda zikirin manzon Allah, saboda ambatan manzon Allah. Alu, ina ɗaukaka irin ta zahiri, wa artaki, ina taraki irin na baɗini, bi zikiri rasulillahi, saboda ambatan manzon Allah.
جليل جميل خلقه ذكر ربه، بشير نذير رب صدق مصدق.
Jalilun, manzo Allah mai girma ne ƙwarai da gaske, jamilun, mai kyawu ne, khulquhu, wato ainihin ɗabi'oyinsa, zikirin rabbihi, shine ambatan ubangijinsa. An tambaye Nana Aisha, an ce ya sifofin manzo Allah, ta ce suke, ta ce ka je ka karanta Qur'ani sai ka gane waye manzon Allah. To zikirin rabbihi kenan, ma'ana khuluquhu alquran, ɗabi'o'in manzo Allah shine alqur'ani gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Addabani rabbi fa hasana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyautace yin ladabi gare ni. Bashirun, mai bishara da aljanna, nadirun, mai gargaɗi da wuta, rabbu sidiqin, shugaban masu gaskiya, musaddaqin, abun gaskatawa.
خليلي يمر بي على حضرة الزنا، أقابل بنات الفؤاد الممزق.
Khalilayya, ya zuciyata da hankalina, murrabi, wuce da ni, ala hadrati sina, a bisa hadarar nan ta biyintawa. Idan na je, uqaddi lubanatil fuadi, in biya bukatun dukkan zuciyoyina, almumazzaki, wadda aka kece su da soyayyar manzon Allah.
ألا ليت شعري كيف عادي عنده، فإن له إني لأعلم والسكي.
Ala na'am, laita sheri, ban san yadda abin yake ba yanzu, kai ba ahadi indahu, shin alkawari na yana nan kamar yadda muka yi tare da shi a da, yana nan? Fa inna lahu indi la adam muwaththaqin, ai nisan na san da tsakani na da shi akwai alkawari wanda yake tabbatacce cewa ni nasa ne, shi nawa ne.
حلوت له بالذات إني أحبه ودادا سبيا وناجي ومودكي.
Shai ya ce halabtu lahu, na rantse da shi, bizzati, da zatin Allah, inni uhibbu, wallahi tallahi ina san manzon Allah. Mu ma wallahi tallahi muna son ka saboda san manzon Allah. Widadan, soyayya, safiyan, tsarkakakkiya, bawa na haji, manzon Allah shine hanya ta wanda zan je zuwa gare shi, wa maudiki, shine lalloki na kuma wanda zan bi shi su kurkuki in je gurinsa. Mai lalloki?
Hanya dai.
Eh?
Hanya dai.
Wace iri?
Mara kyau, mai caɓi.
A
Mai wahala.
Eh, lalloki ba abin da ake magana lalloki, lunguna irin na sadakawa madabu ɗin nan, to shine lalloki, shine maudi'u. Yawa, to na haji kuma na fili wanda yake a bayyane, ba wahala, ba wahala a wajen shiga cikinsa, an gane, shine maudiki.
نعم، فإنك محراب الوجود ووجهها،
وإنك باب الوصل للمتحقق.
Tika dukka yadda magana take ma gaba ɗaya ƙare ta. Fa innaka ya Rasulallah, kai ne mihrabul wujudi, wato farfajiyan nan gaba ɗaya ta samammu gaba ɗaya, kai ne mihrabin ta ya Rasulallah. Kowa nan zai zo ya shakata ya same ka a gurin. Wa wajuha, da fuskarta. Wa innaka, cewa kai ya Rasulallah, babul wasli, yawa, kai ne ƙofar saduwa, lil mutahaqqiqi, Ga mai neman sakankancewa a wajen sanin Allah, ko kuma fa innaka babul wasilil mutahaqqiqi. Akwai mai rubutu a haka, babul wasilil mutahaqqiqi, wannan kuma babul wasili lil mutahaqqiqi. Duka ruwaya ta zo akan haka. Na'am.
وإنك ختم الأنبياء
فلا يرى نبي مؤيد المصطفى القرن فيلكي.
Ya Rasulallah, wa innaka khatimul anbiya'i, kai ne cikamakin annabawa gaba ɗaya. Fala yura nabiyyun, ba za ga wani annabi ba, bu'aidal Mustafa, bayan Mustafa abin zabi, alƙarami, wanda yake sadauki a failakin, wanda yake shugaba.
مسيلمة الكذاب
حاول كونه شريكا له في الأمر ما قد مشركي.
Musailamatul kazzabu, kaga ainihin musulmiyayyen nan shugaban makaryatan duniya, hawala kaunahu sharikan lahu, wai yayi ƙoƙarin shi ma ya zama kaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil amri, cikin sha'anin annabta, ma da ta mashdukin, dan tsantsan cika baki da ƙaryar banza.
وربي يحق الحق يبدل ضده.
ولو ساء نور الحق أهل تزندق.
Warabbi, kaga Ubangiji na, yuhiqqul haqqa, yana tabbatar da gaskiya, wa yubdilul batila, yana ɓata ƙarya kuma duk da wushi ne kishiyar tasa. Walau sa'a nural haqqi alu tazandukin, da ma'abota zindiƙanci sun sabawa nural haqqi, hasken nan na gaskiya, to sai Allah ya zo ya sa gaskiya ta ratsantsane ƙarya.
وقد جد في تحقيق دعوى وجوده.
ولكن ربي غالب كل فيلك.
Faqad jadda juhudahu, haƙiƙa ya yi ƙoƙarinsa na banza, fi taƙiƙi da awahu, a wajen tabbatar da da'awarsa. Idan an ce manzo Allah ya yi addu'a ga mara lafiya ya warke, shi ma sai ya ce a kawo mara lafiya, sai ya masa addu'a sai ya mutu. In an ce manzo Allah ya warkar da mai ciwon ido, shikenan sai ya ce a kawo mai ciwon ido, sai ya masa addu'a sai idon ya makance. To haka Allah ya riƙa gajiyar da shi. Haka Allah ya riƙa gajiyar da shi. In an ce manzo Allah an sauka masa da aya ko sura, sai ya ce shi ma an sauka masa. Menene? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, zuwa ƙarshen ta. Sai ya ce alfilu wal fil wa ma adraka mal fil lahu dhanabun asil wa khurtumun tawil. Sha sha sha. Wai ƙara bayanin da duk gaba ɗaya akan giwa, bai faɗi komai na mu'jiza ba. To Musailamatul Kazzabu kenan.
وقد جد في تحقيق دعوى وجوده.
ولكن ربي غالب كل فيلك.
Faqad jadda juhudahu, haƙiƙa ya ba da ƙoƙarinsa fi tahqiqi da'awa, wajen tabbatar da da'awarsa, amma Allah ya tozarta shi. Walakin na rabbi, sai dai cewa Ubangiji na, galibin kulla failakin, wato mai rinjayen dukkan makaryacin banza ne.
فهو زبد قد
زاد الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتدي.
Fahu zabadin, shi sai ya zama kumfa ne, har za Allah kaidahu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafi da kaidinsa ya karya shi. Wa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ardi. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa tabqa manafi'ul khalaiqi, abubuwan amfanin halitta sai su wanzu daga wajen Annabi, tartaki ke ta hawa zuwa sama.
وإن قريشا كذبوا
وقتلوا وما ذاق سيف الحاج أهل تفسق.
Wa inna quraishan, kaga gungun Quraishawa, kazzabu, sun karyata shi, wa qatalu, sun nemi su yaƙe shi kuma sun yaƙe shi ma. Faman zaka sayful haqi, sai takobin nan na gaskiya yayi kekketa ala tafassuqin, mabota fasikanci.
أباد جموعا كذبوا وهربوا.
أفاد علوم الحق كل مصدق.
Sallallahu alaihi wasallam. Abada jumu'an, manzon Allah ya tsantsane taron kafirai, Kazzabu, waɗanda suka ƙaryata shi, wa harabuhu, suka yaƙe shi, ya karya su, ya karya su. A baya da ulumul haƙi, sannan kuma a ɓangare ɗaya ya kwararar da ilimin muka na gaskiya, kulla musaddiqin, duk wanda ya gaskata shi ya kwarara masa ilimi, ya shiryar da shi zuwa ga Allah. Allahumma ja'alna minhum.
آمين. فلو وآذوا أتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل موبق.
Falau sun ƙi manzan Allah, wa azawu, sun cuce shi, kutuwan, saboda tashin karan hanci. Falam yazal, bai gushe ba, birifikin, da tausasawa, walinin, da laushin zuciya, murshidan, yana mai shiryar da kullum mubikin, dukkan halakakke, yana bi yana bin su. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika, sallallahu alaihi wasallam.
يا رب فاسلك بي صراط محمد.
Amin.
يا رب فانصرني على كل مبرك.
Wa ya rabbi.
حققني وبصر قلوبنا وسعدي وآبابي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم سحابه عليه صلاة دائما لم تفتك.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa ya rabbi, ya Ubangiji, fasuluk bi, ka shigar da ni, ka haɗar da ni, sirada Muhammadin, tabarkin nan na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da mu da shi gaba ɗaya mu Allah ka shigar da mu. Wa ya rabbi, ya Ubangiji, fansurni, ka taimake ni, ala kulli mubrikin, a bisa dukkan abokin gaba mai cewa ma gamu da shi wata ran ai. To Allah ka kiyaye mu, ka ɗora mu akan su. Wa ya rabbi, ya Ubangiji, haƙiƙni, ka bani ilimin haƙiƙa, wa basir qulubana, ka ba mu basira a cikin zukatanmu. Wa sahabi, ba ni kaɗai ba, har da abokaina, wa ahbabi, har masoyana ma, wa kullum muwaffaqin, kai har wanda ya zo ma aka haife shi daga bayana, su ma Allah ya musu haka. Yan wa'annan tabai tabai samarin ke.
Amin.
Bijahi nabiyil haqqi, albarkacin annabin gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, summa sahabi, sannan sahabbansa, salatun, wani irin salati, lam tufattaki, kada a buɗe shi ranar alkiyama, da'iman, har abada, alaihi, ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gobe Juma'a za a fara karatu 4:30 don a gama 5:30 saboda Juma'a, saboda zikirin Juma'a.